أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin koyon karatu. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki ya ga ana koya masa karatun Alƙur'ani ko hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko wata sana'a ko wata hikima, to wannan yana nuni ne da wadata, samun wadata bayan talauci, da kuma ainihin samun shiriya bayan ɓata da zunubai. Idan kuma shi mai mafarkin gwauro ne, to mafarkin nashi yana kuma da ma'anan zai samu aure, kuma za a azurta shi da samun haihuwan ɗa, insha Allahu. Ko kuma shi mai mafarkin zai aboci wani mutumi wanda zai shiryar da shi, ya nuna masa hanya ta gaskiya. Idan kuma a mafarkin nasa sata ya koya ko wani alfasha ko kafirci, to hakan ya zama dalili ne akan ɓatansa bayan shiryarsa shi mai mafarkin, ko ainihin talaucewarsa bayan samun wadatansa, ko kuma zai yi ridda bayan imaninsa. Allah ya tsare mu ya kuma ainihin datar da mu, ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imaninmu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin koyo ainihin karatu da sauran makamantansu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A nan muke ce muku assalamu alaikum wa.